Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa iyaye mata sun fara martani akan 'yan matan nan da aka gano su a shafin Facebook cikin wani faifan bidiyo suna yi wa mahaifinsu tofin alatsi ne da sunan cewa wai ya haife su ya tafi ya basu, gashi kuma har sa'i ya cinwa mahaifin. Su kuwa iyayen matafiyan nan da suka tashi daga tashar mota ta Kabuga sun roƙi al'ummar musulmi da su taimake su da addu'a domin kuɓutar 'yan uwan nasu da kan hanyar zuwa Zamfara suka gamu da bala'in 'yan bindiga. Muna tafe da koken wasu manoma a can yankin ƙaramar hukumar Bici, inda suka yi koken cewa da dukkan alamu dai an ɗauki hanyar yi musu fafa lolo da gonakinsu na gado, babu gonaki ballantana diyar da aka yi musu roman baka. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Muleka babbar kotun jiha mai lamba 1, kotun mai shari'a uwar gida Justice Dije Abdu Aboki, ci gaba da sauraron wata ƙara da wani bawan Allah Mejo Umar Abubakar mai ritaya shi da 'yan uwansa su 17 suka yi ƙara a gaban kotun, a inda suke neman kotun da ta waiwaye su ta kuma tallafi rayuwarsu, har ma dai da sauraron kokensu abin da suka kira bayan sayan wasu filaye daga hannun wani kamfani can a unguwar Rijiyar Zaki. Ƙarshe al'amarin ya zame musu ɗan zani. Mejo Umar Abubakar mai ritaya shi da 'yan uwan nasa sun bayyana cewa al'amarin ya samo asali ne bayan da suka sai wancan fili a hannun wani kamfani mai suna Asna Estate Agency, sun kuma biya kuɗi lakadan ba ajalan ba. To amma abin mamaki, daga bisani sai ga tsirfa iri-iri daga shi wancan kamfani da sunan cewa wai ai lissafin da aka yi na tsayi da faɗin wancan fili kamfanin ya yi kuskure, don haka ne ma dole a gyara. A hakan dai aka taho da daɗi ba daɗi, sai ga shi daga ƙarshe an wayi gari da cewa wai ai ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano ta ma ansha wancan waje tare kuma da yunkurin yin layout mallakin gwamnati a wajen. Sai dai sun bayyana cewa babban tashin hankalin shine ba sa ja da ikon gwamnati akan batun ƙasa, domin ku ai dama ikon ta ne. To amma a lokacin da aka zo batun biyan su diya, sun bayyana cewa ko a lokacin da suka tafi kafa da kafa zuwa ofishin kwamishinan ƙasar da safiyo na jihar Kano Abdul Jabbar Umar, a lokacin da suka kai masa kukansu, irin kalaman da suka biyo baya kamar yadda suka yi koke daga gare shi, al'amarin babu tausayawa. A dan haka ne ma suka ce tun da dai ai kotu uwar kowa ce, gara su garzaya kotu, alabashi kotu ta tilasta a bi musu haƙƙinsu. Sai dai a zaman kotun na yau, masu gabatar da ƙara lauyoyinsu sun shaida cewa a shirye suke wajen gabatar da komai na shari'a. To sai dai daga bisani, saboda tsaikon ba da martani akan wani nema da suka yi, kotun ta mai da wannan shari'a takwararta kotu mai lamba 16 da ke Miller Road ƙarƙashin mai shari'a Hajiya Hafsatu Yunusa Sani domin dai ci gaba da saurare. Lauyan masu ƙara Jonathan Iza ya yi ƙarin haske akan koken nasa a gaban kotu.
Su kuma da suka zo ranar da aka ɗaga case, ba su yi filing komai ba, ba shigar da martani akan roƙon da muka yi ba. To daga nan sai aka ɗaga case, aka ba su dama cewa su shigo da martanin su. Aka shigo da martani, da suka shigo da martanin su sai aka ɗaga mana a ji wannan roko na motion on notice wanda ake cewa interlocutory injunction, wato wani order ne da kotu ke bayarwa kafin a gama case gaba ɗaya. To ya kamata a ji wannan yau. To da na kawo da martani na kuma, shi wancan lawyer wanda yake tsayawa gwamnati ya nuna cewa ai akwai wani document da muka yi attaching, wani document ne interpretation shine yayi raising abun a cikin counter affidavit ɗinsa. Kai martani akai shine ya ce a'a, shi yana so ya duba abu akai tukuna, bai shirya ba, dole a ɗaga masa yau ɗin.
Kenan ba rashin shirya.
Ba wani wanda wai ya ki gabatar da kansa. Shi wanda yake magana, shi commissioner na land, abin da ya nuna wa clients ɗina shine ai takardunsu kaman takardun sire ce. Saboda haka in ma kana da plot 10 a wurin, in yayi kenan, in sun ma alfarma shine za a baka plot ɗaya. Labarin da aka gaya musu kenan.
Yayin da barista Yunusa Shafi'u da ke zaman lauyan gwamnatin Kano har ma da kwamishinan shari'a da kuma shi kansa gwamnan na Kano ya bayyana cewa dama dai ai sha'anin kotu yawa ne da shi. Hajiya Raba Abubakar Suleiman ɗaya ce daga cikin makarayan, ta bayyana cewa babban fatansu mai girma gwamnan Kano ya yi musu adalci, domin kuwa waɗancan filaye fa da suka saya ilahirin kuɗaɗen da suka mallaka ne a rayuwarsu suka saya suka kuma miƙa. A don haka ne ma yin mursisi da karɓe musu waɗancan gurare tamkar an tsitsinka rayuwarsu ne baki ɗaya.
Sunana Hajiya Rabi Abubakar Suleiman. Gaskiyar magana, ni ina kira ga gwamna ne Mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, kai uba ne. Bai kamata waɗanda suke ƙarƙashin ka ko wanda kake wakilta su su yi amfani da wani matsayi suna cin dunduniyar ka kai baka sani ba. Ya kamata hankalinka ya dawo ka bibiyi abin da yake faruwa a Rijiyar Zaki da Ɗan Zakara, amma mu ɓangaren Rijiyar Zaki ne. Mai girma gwamna, mun hidimta maka. Mai girma gwamna, mun hidimta maka, mun yi ka masu fulotai, mu masu fulotai ne. Gaskiya ta bibiya, mu muna so mu abu mu da ita, ba maganar wakilci da aka bawa wasu ba. Ka binciki abin da yake faruwa ƙarƙashin kwamishina na Land and Survey Asina da su suka hada da shi. Kamfani ne na ƙasa, mu asali a gurinsu muka siya. Ni mun je har gurin shi wannan kwamishina na Land and Survey, yana faɗa cewa da takardar mu da ta tsire duk ɗaya ce.
Mai sauraro, wannan dai turke ne, ka bi mu bashi zuwa shirinmu na gaba. To Allah ya kyauta ya kuma kawo ƙarshen lamarin. Yayin da a nan kuma iyayen matafiyan nan ne da suka gamu da bala'in 'yan bindiga masu satar mutane ke roƙon al'ummar musulmi da a taimake su da addu'a, har ma dai da duk wani mai faɗa a ji, domin dai fatan ganin 'yan uwan nasu sun shaƙi iskar 'yanci. Makon da ya gabata ne dai waɗannan matafiya da suka tashi daga tashar mota da ke unguwar Kabuga suka haɗu da bala'in 'yan bindiga da halin yanzu dai suke cikin wani mawuyacin hali sakamakon miliyoyin nerorin da waɗancan 'yan bindiga suka ambata cewa dole ne idan ana buƙatar waɗannan mutane da ransu da lafiyarsu sai an ba su kafin daga baya su sausu. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Faifan bidiyon wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta na nuni ne da yadda 'yan bindigar ke azabtar da wasu bayan Allah da suka yi garkuwa da su a farkon makon nan da muke ciki. Waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin sun kasance matafiya ne da suka taso daga sabuwar tasha ta unguwar Rijiyar Zaki da ke nan jihar Kano zuwa jihar Kebbi domin gudanar da al'amura na rayuwa, wanda akan hanyar su ne wannan mummunan al'amari ya afku gare su. Cikin faifan bidiyon dai ya nuna yadda mutanen ke cikin mawuyacin hali, wanda har ta kai ga suna kuka tare da roƙon mahukunta da masu ruwa da tsaki da su kawo musu ɗauki.
Wayo Allah, wayo, wayo Allah. Akwa, akwa, akwa dan Allah, akwa, akwa dan girman Allah, akwa. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, dan girman Allah, akwa, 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 wayo.
Ai uban mi za ka ce ya cikin magana.
Ni ma bayani zan yi.
Ba ka bayani to don uban.
A'a, to, yan uwa, ni ne Muntari Kano Tofa Local Government. Dan Allah yan uwa da abokan arzika, a taimaka mana akan halin da muke ciki.
To, faɗi magana ka.
Yau a taimaka mana halin da muke ciki. Dan Allah dan Annabi, mun shiga muna neman ɗauki gare ku yan uwa.
Yan uwa, muna nema a taimake mu dan girman Allah, a taimake mu. A taimake mu dan girman Allah, a taimaka mana.
Ƙara cewa kana cikin sauƙi, haka yanzu kana cikin sauƙi.
Wannan dai ba shine farau ba, ganin yadda 'yan bindigar ke gasawa bayan Allah aya a hannu.
To babban fatan dai Aisha har kullum Ubangiji ya kare mu da bala'in 'yan bindiga, Allahumma amin. Yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je ga Hafsatu Ahmad Ɗandago ɗauke da rahotonta mai taken Daga Bakinku. Rahoton da kuke aiko mana irin yanayi da kuma halin da yankunan ku ke ciki tare da fatan mahukunta su waiwayi matsalar ku.
Masu saurare, barkanmu da warhaka, a yau take 1 ga watan sabuwar shekarar miladiyya. Kamar yadda muka nema tun a baya, za mu fara kawo muku rahoton Daga Bakinku, wanda zai mai da hankali wajen ji tare da bayyana wa duniya halin da yankunan ku ke ciki, da ma irin ma'auni na makin da za ku baiwa shugabannin da ke mulkar. Bari mu fara da waɗannan.
Sunana Munzala Hamisu Tudun Doka, Yalwan Faki, ƙaramar hukumar Kiru a mazaɓar Yalwa Ward. Muna kira ga zababben ciyaman ɗin Kiru Local Government, Honorable Abdullahi Sa'idu Kafin Mai Yaƙi, da ya taimaka ya duba hanyar mu wacce ta tashi daga Rafin Kare kan titin Faki zuwa cikin garin Tudun Doka.
Premier Radio, ina amfani da wani dama in taya ku murnar shekara 4 da fara shirye-shiryen ku. Sunana Muhammad Shafi'u, unguwar Malam Musa Doka, ƙaramar hukumar Kudan, Kaduna State. Mutum kuma 'yan siyasar mu, to zababben dan majalisar mu, dan majalisar wakilai mai wakiltar Kudan da Makarfi. Mun gan shi, mun ga ayyukan shi, muna gani muna ganin ayyukan shi. Dan majalisar mu mai wakiltar karamar kuma Kudan a majalisar dokokin jihar Kaduna ya ɓace ɓat, ba amo ba labari. Sanatan mu mai wakiltar shiya ta ɗayan jihar Kaduna shi ma dai ba amo ba labari. A Habujan ya ɓace, tsakanin Habujan da Kaduna ne. Saboda haka in ma Allah ya sa sun ji, muna cikiyarsu, kuma duk Allah ya taimako jam'iyyarsu ɗaya, amma wannan mun gan shi, mun ga aikin shi. Wannan Ba amo ba labari, wannan ba amo ba labari.
Idan Allah ya so ya kuma yarda, za mu dinga kawo muku wannan shiri sau uku a sati. Mai taken "Daga bakinku", wanda da kanku kuke bayyana irin al'amuran da ke faruwa a yankunanku. Da fatan waɗanda abin ya shafa za su gyara. Kada dai ku manta, saƙon murya katal da cikakken suna tare da adireshi da kuma abubuwan da ke damunku ta kan lambar waya kamar haka: 08134982159. Muna dakon, sai mun ji daga gare ku.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma su kula. Yanzu kuwa sai yankin ƙaramar hukumar Bichi a nan Kano, koken wasu manoma da suka bayyana cewa sun kasa gane al'amarin wai da aka yi yamma da kare, domin kuwa sun bayyana yadda tsawon watanni wasu mutane suka zo da sunan an aiko su ne daga hukumomi, inda suka fara auna musu filaye, amma abin mamaki daga bisani tare kuma da alkawarta musu cewa za a ba su diya. Abu kamar wasa da ƙaramar magana wai ta zama babba, ƙarshe dai sai gashi an ƙare a inda babu diya, batun gonakinsu kuma an ɗauki wani yanayi da suke zargin cewa matuƙar dai ba kwarmata abin suka yi ba, to fa su fa a ganin su nema ake ma a cinye musu gonakin.
Wannan ƙorafi, ina son gudanar da ƙorafi akan abin da ya shafi filayenmu ko in ce gonakanmu. An ce state government ta ba da umarnin a je a zagaya a yi waɗansu gyare-gyare da waɗansu abubuwan da za su kawo ci gaba ko na tsaro. Yasa aka je aka samu gonakanmu da inda muke nomawa, aka auna da nufin cewa ko ga akwai dai za mu suna na sauraron ko za mu samu wani yanki ko ma a sai an ɗan san mana waɗansu daga cikin abubuwan da aka yanyanka. To bayan wannan kawai abubuwa dai suka ci gaba, sai ya zan cewa muka dai aka dai ba mu kusan abin da ke faruwa kawai yanzu dai kawai yaran mu su sai dai su je su yi ƙodago a wannan wurin. Kuma kasancewar waɗanda aka ba wannan gurin da suka saya, an ba da allocation wanda kowanne daga cikinsu sai dai ya zan cewa ko a nan cikin Bichi ko cikin birni daga nan suke. Mu da muke nan wurin babu wani wanda aka ce ko da ma sai ne ya zo ya saya dan saboda iyalansa. Da daman mu waɗansu waɗanda yanzu wurin aikin ya gagara ba shi kusa, ma'ana ba su da shi, kuma an karɓe, kuma muna gani muna kallo. To saboda haka wannan dalilin da yasa gaskiya mun yi iya ƙoƙari duk tun daga wannan lokaci a wannan shekarar mun shigar da ƙorafe-ƙorafe waɗanda suke masu yawa, ainihin wani cikakken bayani da yadda wannan abun ya kasance haka. To wannan abin dai ya tura bai samu ba.
Wannan dai ɗungushe ne da ɗungudu a shirinmu na gaba, mai sauraro, idan Allah ya so muna tafe da cikakken labarin. Yanzu kuwa sai batun tsokaci akan wani abin takaici da ke ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta, galiban shafin Facebook. Daga kwanaki 2 dai da suka gabata, mai sauraro na tabbata ga mabiyin wancan shafi na Facebook ba zai rasa ganin wani faifan bidiyo ba, inda aka gano wasu 'yan mata su su huɗu tare da wata baiwar Allah a kusa da su suna kalamai irin na nuna korafi tare kuma da damuwa akan mahaifinsu. Da dukkan alamu dai waɗancan 'yan mata a kalaman bakinsu suna bayyana cewa wai tun ba su yi wayo ba bayan da mahaifinsu ya haife su, ƙarshe kuma ya tafi ya bar su, inda suke aman maganganu iri-iri marasa daɗi akan mahaifin nasu. To sai dai babban abin damuwar da tashin hankalin mai sauraro shine batun fa da ake mahaifin waɗannan 'yan mata tuni ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya yi masa rasuwa bayan tsawon lokaci baya gida. Wani al'amari da aka jiyo ita ɗaya daga cikin waɗancan 'yan mata, wadda da alama makociya ce, kamar yadda take faɗa cewa wai ai mahaifiyar waɗancan yara tun suna ƙananu take taimakon su, sakamakon abin da suke cewa wai ai dukkan wannan fa ta faru ne sakamakon guduwa da mahaifin nasu yayyabar ƴaƴayen nasu. Abin da babu daɗin ji, domin kuwa kamar fa yadda ka ji mai sauraro, ta safa ta riga ta ƙare, an rufe babinsa, domin kuwa ya riga ya kwanta dama. To sai dai wacce ce ba wacce ce ba, amma dai babban abin damuwar da shine yadda ya zama ɗabi'a ko kuma in ce al'ada, yadda galiban a ƙasashen Hausa al'ummar mu ke ci gaba da haihuwa sake ba ƙaidi, ba kuma da kallon ƙarfi ko kuma zarafin ɗaukar gabarar matsalolin iyalin ba. Iya wannan kaɗai wata babbar alama ce da ya kamata a ce mahukunta sun yi abin da ya dace da nufin dai daidaita al'amarin. Amma fa mai sauraro, ba wai ina cewa a daina haihuwa ba ne. Ga ɓangaren waɗannan yara har ma da mahaifiyarsu, bakuna dai sun haɗu waje ɗaya cewa ba su kyauta ba, domin kuwa koma dai a wanne irin yanayi ne mahaifinku dai naku ne, tunda dai a halin yanzu lokacinsa ya riga ya ƙare, ya cin masa'i, addu'a ce kaɗai tsakaninku da shi, domin kuwa dameji na ƙarshe da ku kanku waɗannan 'yan mata kuka yi wa kanku, kun fito kun nuna wa duniya fuskokinku, kuma kuna la'anta tare kuma da tsinewa mahaifinku. Shin wannan duniya ina zaki da mu ne? Sai dai ga mutane irin su Malama Binta Khalid Muhammad na da ra'ayin cewa lalle kari ma dai aka bari tun ran tubani.
Abin a kuka wa'annan yara abu ne kuma abin a ce ba su kyauta ba, saboda duk inda uba yake uba ne. In aka ce mahaifiya yau mahaifiyarka ce, mahaifiyarka ce, ba za ka iya canza wa'annan abin guda biyu ba. To idan kai a matsayinka na ɗa da Allah ya ce ka sauke nauyin iyayenka, kai kuma biyayya gare su, ba su aka ce su yi biyayya gare ka ba. Kuma na biyu, duk da dai akwai hakkinsu a kansa har ya tafi lahira, abin da ya kamata ɗa na gari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan iyaye sun mutu, a Qur'ani na ake wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani sagira. Tunda baban nan naki kin san dai da aka haife ki ɗawainiya da babaki, kuma na biyu shi yanka miki rago, na uku shi ya miki suna, shi ya miki kaza, ya kai ki asibiti baki da lafiya, duk bata san me ya faru ba tun daga haihuwarta zuwa lokacin da ya rabu da su. To ya kamata a matsayin su na 'ya'ya, bai kamata a ce wai wannan abin Allah wadare ne. Ni dai a nawa a matsayina ta uwa, abin da ciwo, amma me ka bar wa Allah. Wala Allah wani dalili ne yasa ya gudu, ko bashi ya ci, kuncin rayuwa ne, wani abu ne ya faru. Shi sa a rayuwa ake so ka dinga tambayar mutum in yi maka dalili me yasa kai kaza. Da a ce yana da rai suka tambaye shi, zai iya gaya musu dalilin abin da yasa yi wannan abin. Shi ma kuma da za a ce a rayuwarsa zai wannan abin zai faru da shi, ya tafi ya bar iyalinsa, zai dinga cewa ma kai ba zan iya ba. To komai yana da sila, yana da dalili. Abin da zan ja hankalin wa'annan 'ya'ya shine ba su kyauta ba, ba su kyauta ba. Kuma da wurwuri ya kamata a ce sun janye wannan kalaman nasu da suka sa a social media, don saboda idan wa'yansu sun ce wata macen, dan ba zan ce maza ba, wata ma nake ga hakan ya taɓa faruwa da ita, ya ta ce eh kun yi gaskiya. To wa'yansu irin gaskiya za mu ce ba su kyauta ba, saboda ubanka mahaifinka ne, haka ma uwarka uwarka ce.
Kamar a iya cewa wannan zai iya wani abu, wani tasiri a rayuwarsu nan gaba ko wajen aure?
Gaskiya zai iya tasiri a kansu, saboda ko nan gaba a waɗanda suke yan unguwa da kuma makwabta da kuma yan uwa ko dangin uba, zai iya zamantawa wata ran sun goranta musu akan wannan abin da suka yi. Duk ɗan adam, ko in ce ɗan halal, yana gudun abin da za a yi mai gori nan gaba. Ba ma babanka ba, kai wanda baka sani ba ka ga gawarsa, a matsayin ki na mace mai tausayi mai rauni, ya kamata a ce in kin kalla ki ce kai Allah ya ji kanwa ne, ba ma mahaifinki ba.
A gaishe da Malama Nantu, kuma da fatan Ubangiji ya shirya mana zuri'a. Da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Hafsatu Ahmad Dandago. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.